Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Na karɓi tambayoyi da yawa akan wani al'amari da jama'a suka fahimta daga wasu maganganuna a cikin karatun da na yi a baya akan matsayin jam'in sallah da kuma halartar sallar tarawihi da kuma tahajjudi. Yin ta a jam'i a masallaci shi yafi, ko kuwa dai mutum ya yi shi a cikin gida tare da iyalinsa shine yafi? Na babbawa mutane amsa a private. Ƙaruwar tambayar shine ya sanya cewa dole na in ɗan yi taƙaitaccen karatu na musamman domin jama'a su amfana. Matsayata da fahimtata a nan shine a yi sallah a cikin gida tare da iyali, wato sallar nafila, sallar da ba ta farilla ba, ya fi alheri, ya fi lada a gurin Allah, ya fi alfanu kuma da mutum ya tafi masallaci domin yin wannan sallah a cikin jam'i. Wannan kuwa ya haɗar da kowace sallah in dai ta nafila ce, ba ta farilla ba. Sallar tahajjudi da ake yi ta cikin dare a goman ƙarshen watan Ramadanu, sallar tarawihi da ragowar salloli. Idan ka cire sallar Idi, wacce dama ita nafila ce da ake so a fita wajen gari domin a yi ta, kuma wannan dama Idi ne ai. Kuma uwa uba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai kuma sallar roƙon ruwa, kamar dai yadda aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, duk da ita ma ba a masallaci aka fi yin ta ba, fita ake yi wajen gari a yi ta. Ba na faɗi haka ba ne da ka, ina da madogara daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an bi mu a hankali, za a ji madogara ta akan wannan matsaya. Ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da hukunci wanda yake nuna cewa yin sallah a cikin gida amma ta nafila ta fi alheri da a yi ta a masallaci. Na farko, hadisin Abu Musa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Mathalu baitin ladhi yazkuru Allah fihi wa baitul ladhi la yazkuru Allah fihi kamathalil hayyi wal mayyit." Misalin gidan da ake ambatan Allah da kuma gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin waɗannan gidaje guda biyu, ɗaya ana ambatan Allah, ɗaya kuma ba a ambatan Allah a cikinsa, to kamar misalin rayayye ne da kuma matacce. Sahihi Muslim, babi na 6, a duba hadisi mai lamba 211. Ga 'yan boko kuwa, wato English translation, za su iya duba juzi'i na 1, book 4, hadisi mai lamba 779. A duba Musnad na Imamu Ahmad kai tsaye, a duba hadisi mai lamba 19293. Imamun Nawawi ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa Riyadu Salihina, babi na 1, hadisi mai lamba 142. Ɗabrazi ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa Al-Mishkat, hadisi mai lamba 69. Wani zai iya cewa ai zikirin Allah ake nufi. A'a, sallah ma fa zikirin Allah ce, amma dai mu je zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, "Inna biyutan lati tusalla fiha tatala'la'u li ahli samai kama tatala'la'u nujumu li ahli al-ard." Mai gida sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa gidajen da ake yin sallah a cikinsa tana haske, tana walƙiya ga mutanen sama, kamar yadda taurari suke haske suke walƙiya a sama daga mutanen ƙasa. Ma'ana, kamar yadda mu ma muke ɗaga kanmu muke hango taurari a sama, mu ga wata tafi wata haske, to haka mutanen sama suke hango gidajen mutanen duniya, wani ya fi wani haske, wani yana walƙawa saboda ana yin sallah a cikinsa. Idan mun ce duka sallolinmu na filfili a masallaci za mu yi, to yaya za a hango gidajenmu daga sama? A duba Musnad na Imamu Ahmad kai tsaye, hadisi mai lamba 8876, amma a duba juzi'i na 2, shafi na 263. Wannan hadisi Imamu Dabarani ya kawo shi a mashahurin littafinsa Al-Mujma'ul Kabir, juzi'i na 11, shafi na 391, kai tsaye hadisi mai lamba 12,085. Ko a duba Kanzul Ummal na Mustapha Hindi ko Muttaqal Hindi, a juzi'i na 7, a duba shafi mai lamba 267, ko kai tsaye a duba hadisi mai lamba 19,803. Hatta Malam Albani cikin littafin nan nasa Silsilatul Hadisi Sahiha, a duba juzi'i na 2, shafi mai lamba 586, kai tsaye a duba hadisi mai lamba 311. Ya jama'a, in dai sallah ba ta farilla ba ce, ku daure ku yi kayan ku a gida.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa, ij'alu salatukum fi buyutikum wala tattakhizuha qubura. Mai gida sallallahu alaihi wasallam ya ce, ij'alu salatukum fi buyutikum, ku riƙa sanya sallolinku a cikin gidajenku, ma'ana ku riƙa yin sallolinku a cikin gidajenku, umarni ne daga manzon Allah. Wala tattakizuha qubura, kada ku riƙi gidajen naku, kada ku mai da gidajen naku kamar makabarta. Idan dai ba sallar farilla ba, a daure a riƙa yin sallah a gida, a raya gidan da sallolin nafilfili. Imamu Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabus Salat, babu istihbabu salatin nafilati fil bait, babin da yake nuna an fi so mutum yayi sallah nafila a cikin gidansa, ko kuma kai tsaye a duba hadisi mai lamba 777 zuwa hadisi mai lamba 778. Mai gida ya ci gaba da cewa, fadalu salata rajulin fi baitihi ala salatihi haythu yuwazzinu ka fadali salatal faridati ala salatin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fifikon sallar mutum a gidansa ko kuma falalar sallar mutum a gidansa, ana nufin sallar nafila, ta fi falalar sallarsa a masallaci, ma'ana inda ake kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fifikon wayannan salloli guda biyu, wacce ka yi ta a gidanka ta nafila da kuma nafilar da ka je ka yi ta a masallaci, Annabi ya ce, ka fadalis salatul faridata ala salatin nafila, kamar fifikon sallar farilla ne da kuma sallar nafila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jama'a, ku daure ku raya gidajenku da sallolin nafilfili, ku yi su a gidajenku, ku jagoranci iyalinku da matarka da 'ya'yanka, ku yi sallah a cikin gidanku, ku samu nutsuwa, ku samu ƙaunar junanku, ku samu alheri a cikin gidanku, gidanku ya haske da ruhaniyar ibada, mala'ikun Allah su ta sauka a gidanku, fitina da shaidanci da sharri ya bar gidanku, haske da shirya da albarka ta samu gurin zama a gidajenku. A duba Sahihul Bukhari juz'i na 7, a duba hadisi mai lamba 6103, ko kuma Sahihu Muslim a duba Kitabus Salati. A dai wancan babi, wato babu istihbabus salatin nafilati fil bayt, a je a duba hadisi mai lamba 781. Mai gida sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, afdalus salatul mar'i fi baitihi illa al maktubat. Mafi alherin sallar da mutum zai yi a gidansa, mafi alheri, mafi falala sallar da mutum zai yi ita ce sallar da zai yi a cikin gidansa, illal maktubat, sai kawai nafila, afuwan, sai kawai farilla. Farilla ce kawai tafi alheri mutum ya fita ya je ya yi ta a masallaci, amma bayan farilla duk wata sallah ta nafila ya yi ta a cikin gida ta fi alheri, in jiwa in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A duba Musnad na Imamu Ahmad, juzu'i na 2, shafi na 128, ko a duba hadisi mai lamba 7771, ko Sunan na Imamu Tirmizi, juzu'i na 1, shafi na 298, ko kai tsaye a duba hadisi mai lamba 450, ko a duba Sunan Abi Dawuda, babi na 2, hadisi mai lamba 1044, Muslim a juzu'i na 1, babi na 6, hadisi mai lamba 777, Mallam Buhari, juzu'i na 1, babi na 8, a duba hadisi mai lamba 729. A taƙaice dai ‘yan uwa, idan na ce zan ci gaba da kawo wayannan hadisai, gajeriyar amsar da ne shirin bayarwa za ta yi tsayi. Zuwa yanzu dai na san cewa dukkanin mai sauraro na ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu tare da umartar mu da duk wata sallah da zami, in dai ba ta nafila ba, in dai ba ta farilla ba, nafila ce, to mu yi ta a gidanmu. In ban da wayancan na fulfuli da na lissafo, sai kuma umarninsa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mun shiga masallaci to mu yi sallah raka'a biyu, wacce ake ce da ita gaisuwar masallaci, wato tahiyatul masjid. To ai dama wannan an riga an baro gidan. Hatta raka'atanil fajri ita ma an fi so a yi ta a gida, ballantana tarawihi da kuma sallar tahajjud. Bari mu zo kansu kuma kai tsaye. Sallar tahajjud da ake yi a goman ƙarshen watan Ramadanu, wacce mata da maza suke fitowa domin tafiya masallatai don gudanar da ita. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallar, kuma ita ma ya yi ta a cikin wannan jam'in? Amsa a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan sallar ba. Abin da dai ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan goman ƙarshen watan Ramadanu ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara himma gurin ibadarsa, tsananta yawan karatun Alƙur'ani da kuma yawaita Raya wa'annan darare da ƙara lokutansa wurin yin ibada da kuma nafulfuli, musamman a ranakun da ake sa rai cewa za a samu daren Lailatul Qadari, wato dararen mara 21, 23, 25, 27 da kuma 29. Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana jingine shimfidarsa ko kuma nannaɗewa, abin da yake nuna yakan raya daren ko kuma kaso mafi tsoka na daren, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dai shine ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mutane a matsayin jami'i, ya ja su wannan sallah ta cikin dare, samsam manzon Allah bai haka ba. Raka'a 10, raka'a 20, shi ma dai wannan ba daga manzon Allah bane. Sauke Qur'ani ko rabin Qur'ani ko ɗaya bisa ukun Qur'ani, shi ma dai wannan duka ba daga manzon Allah mu bane. Wani zai iya ya ce, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga yana yawan nafulfuli a cikin masallaci, musamman a watan Ramadanu. Yaya matsayin maganganunka na baya? A mafi yawan lokaci, dan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ittikafi ne. Saboda haka ittikafi kuma akan yi shi ne a cikin masallaci. Ba a gida yake ba sallallahu alaihi wasallam, balantana yayi sallah a cikin gida. Ya yi ittikafi ko yana ittikafi ne wanda mahallin ittikafi din shine masallaci. Saboda haka babu laifi ga masu ittikafi su yi sallan nafilfilin su a cikin masallaci, tunda masallacin ne ya zama gidansu. Amma tambaya a nan shine, kai dan uwa da kake yin wannan sallar, kai ma kana ittikafi ne? Karatuna ba yana nufin cewa haramun ne yin wannan sallar ba, a'a, da dai za a zauna a yi ta a cikin gida mai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta, to da tafi lada. Kuma alheran da za a samu suna da yawan gaske, kuma za a kauce wa sharri a halin da ake ciki a yanzu. Mata suna fitowa da sunan yin wannan sallah, kuma yana zama hanya ta ƙulla baɗala da kuma fasikanci. Babu irin kyasa-kyasan da ba a samu akan wannan al'amari, wanda haƙiƙanin abin ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili daga Allah a kansa. Saboda haka idan wannan lokaci ya yi, in dai mutum iya da iko ya yi sallah a cikin gidansa tare da iyalinsa, to ya fi alheri. Alherin samun lada da fifiko mai yawan gaske, fifiko wanda girmansa ya kai kamar misalin girman sallar farilla da kuma sallar nafila. Abu na biyu, Allah zai sanya albarka a cikin gidanka. Haske zai baibaye cikin gidanka, rahamar Allah da albarkar Allah ta baibaye iyalinka. Hakan zai nisanta shedan da shedanu da samun gurbin zama a cikin iyalinka. Wannan ina magana akan salatu ko sallar tahajjudi. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Sai kuma sallar tarawihi, wannan sallar da ake yi bayan sallar isha'i tun daga farkon azumin watan Ramadanu har zuwa ƙarshen sa. Haƙiƙa wannan sallah ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ta, ta inganta daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu ja a kanta. Tun farkon lokacin da Allah ya fallanta wa musulmi azumi, wato kutuba alaikumus siyam. Azumin farko da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi a ranar farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito bayan ya yi sallar isha'i ya jagoranci mutane, sahabbansa sun gudanar da wannan sallah. A rana ta biyu jama'a sun ƙara taruwa fiye da yadda suka taru a rana ta farko. Hakanan kuma a rana ta uku ma bayan idar da sallar isha'i Annabi ya jagoranci wannan sallah. A wannan rana ne Annabi ya ga jama'a tun yawa suna ta ƙaruwa, adadinsu na ƙaruwa. A rana ta huɗu sai ya ƙi fitowa tare da jama'a sun cika masallacin maƙil. Tun daga wannan rana bai ƙara jagorantar wannan sallah ba. Sun tambaye shi, ya Rasulallah, me yasa baka fito ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina gudun kar a farlanta muku ita. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rayuwarsa, ya koma ga rahamar Allah. Bai ƙara jagorantar wannan sallah ba, yadda ya sallarsa a cikin gida, ya ƙi fitowa, haka ragowar sahabbai suka ci gaba da yin sallarsa a cikin gidajensu. Wannan shine dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam na jero wa'ancan hadisai wa'anda na karanto su a baya. Haka lokacin khalifanci na Sayyidina Abubakar har ya koma ga Allah, kowa sallarsa yake a cikin gida kamar yadda manzon Allah ya umarta. Sai lokacin Sayyidina Umar, wata rana ya zo wucewa ta masallaci sai ya ga mutane suna yin nafulfuli, kowa yana yin sallarsa daban-daban. A wannan lokaci ne ya naɗa musu limami don ya jagorance su yin wannan sallah. Washe gari bayan ya fito ya samu ana jagorantar wannan sallah. Sayyidina Umar ya ce, madalla da wannan biɗa, ni'matul bid'atu hazihi. Ko da yake da yawa daga cikin sahabbai sun amince da wannan hukunci na Sayyidina Umar, amma dai ko a wancan lokaci akwai wasu manyan sahabbai da ba su aminta ba, kamar irin su Abdullahi ibn Mas'ud.
Da wasu daga cikin sahabbai sun ƙalubalanci wannan matsayi, hatta Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majma'ul Fatawa a juzu'i na 23 shafi na 112 113 ya tattauna wannan matsala. Haka Ibn Qudama a littafinsa Al-Mughni juzu'i na 2 shafi na 604. Saboda haka yin sallar tarawihi a cikin jam'i babu laifi, amma ita ma idan har mutum zai iya jagorantar iyalansa ko kuma ya yi ta a gidansa, to tafi lada, tafi alheri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ij'alu salatukum fi buyutikum, ku riƙa yin sallolinku a cikin gidajenku, wala tattakizuha qubura, kada ku maida gidajenku su zama kamar kaburbura. A takaicen takaicewa, abinda nake faɗa a nan shine ba laifi bane yin wayannan salloli kamar yadda aka saba, amma da za a yi su a gida, haƙiƙa ya fi lada, ya fi alheri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi markar hadisai tare da umarninmu mu yi sallolin nafulfulinmu a gida, kamar yadda fa shi kansa ga yadda yake yi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya rage wa mutane su zaɓi abin da za su aikata. Ya Allah, ka ba mu ladan ibadanmu, ka yadda mu yi ta a daidai kamar yadda ka umarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, hasken gaskiya. Dr. Abba Albashir.